Kun ɗauka kisan kai shine kawai abinda za ku yi ku yi nasara. Sai mu ce na'am. An kashe Imam Hussein sai suka yi nasara? Waye nasara? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Duk mai yunkurin kisa sai mu ce masa ga fage ga mai doki, wannan karan zan zagi dan ubanka karka fasa. Kar ku fasa masu kisa, domin makomanku makoman ubanku Yazidu, makoman uban ubanku Fir'auna. Yayi kisan, yayi kisan, ya ƙarata, ya ƙarata mulkin ba shi, kuma abin da ya nemi ya kashe ya tabbata. Saboda haka idan ku kuna tsammani ba su da wani tunani, kullum abin da muke samu daga labarin intelligence shine ana ta yunkuri ne za a kawo mana hari. Kullum za ana yi kuɗi, ya za a kawo hari ne, ya za a zazzaba ne da yawan su masu mutu, ya za a je a kai musu hari su saboda a rugurugun gidajen, ya za a yi kaza ne. To kar ku fasa, kar ku fasa. Wannan shine ruhin tabbatar da ainihin da za ku ce mana da wani akwai wani abu da in kuka yi za mu ji tsoro, kuma asirinmu ne, amma zan gaya muku. Da akwai yadda za ku yi ku soka mana ƙin Imamu Husaini da ƙin bin tabarkinsa, da sai ci wayo wayo kuna jin tsoro, wallahi suka raba mu da Imamu Husaini mun halaka. Amma in kisa ne sai mu ce an kashe Imam Hussein, ruhin Imam Hussein ne ran. Saboda haka kisa ba zai mana komi ba, illa kawai ya ɗibi wasu zuwa aljanna. Kuma abinda kuke gudu sai ya auku. Yanzu duniya kamar da ke wannan ainihin Ashura, gaskiyar magana shine ta canza tarihi, ta mai da tarihi ma qabla Ashura wa ma ba'da Ashura. Abin da ya faru ya canza tarihi gaba ɗaya. To abin da ya faru ma ba'adar Ashura shine sauran Imam Hussein, wanda shay'an ba shay'an yake ɗagowa zai tabbata ya daram da tabbatan wanda a hannunsa ne ko mene zai tabbata, Allah ya gaggauta bayyanansa. Wannan alƙawari ne na Allah, Allah kuma ba zai saba alƙawari ba.